Ƙyashin ƙyashin gwamnati za ta hito da policy kaza ko program kaza, kana ganin ba daidai ba ne, ya saba ma addini. Yanzu kamar cewar da aka yi wai gwamnatin tarayya za ta zo da auren jinsi, mutane ka ta bugo mini, suna ta bugo mini, an ce za a yi auren jinsi. Ni ce don Allah ka ɗauko wata magana in ka wanda dai bugo a daga ce don Allah in kana da wata magana ka ɗauko. Yanzu kai kana ganin ba Tinubu ba, ko shedan ai shugaban Najeriya yana iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shedan Iblis yau a yi mai shugaban ƙasar Najeriya ba Tinubu ba, wanda muka iya makurewa ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Yau ko shedan an ka ba shugabancin Najeriya na iya kallon huska su Bello ya bai ce ai auren jinsi. Shege ya fasa to a tauga Najeriya na ai auren jinsi. Don haka wannan magana banza is a non issue. Ni ba taɓa ɗauka ce wata matsala ba. Sa hannu kuma mutane ba su da ilimi. Yana yiwuwa duk Najeriya a taro a zanza jahilai. Wacce ce babbar doka Najeriya? Constitution. Constitution ko? Duk wata doka da ta saba mata constitution sun ce dokan nan gwargwadon sabawa da tawa constitution ta zama null and void. Ba ta da amfani. To yana da cikin constitution. Section 12, subsection 1. An ka ce duk wata yarjejeniyar da Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashen waje, to wannan yarjejeniya ba za ta zan doka ba sai an kai National Assembly. National Assembly duk gidajen biyu, da 'yan majalisar tarayya da dattijai, 'yan majalisar dattijai, House of Reps da sanatoci sun zauna sun rubuta sun maishe ta doka, sannan duk wata yarjejeniya da Najeriya za ta shiga da wata ƙasa ka zama doka Najeriya. To in akwai ɗan majalisa kusa gare ka ko na abin ga ko dattijo, tambayi shi wannan dokar da ake ta yaya an kai majalisa? In ba kai majalisa to ana ce mata doka. Tinubu ya isa ya saba mu constitution. Don haka ba ƙarya ce. Ni abin da na fahimta, in har sun zo sun sa hannu, wallahi ko wannan na sun ka shirya. Yaudara sun ka so suwa waɗancan ƙasashe su amsa kuɗinsu. Amma na rantse muku da Allah, na rantse da Allah, na rantse da Allah, irin yadda Najeriya take, na rantse da Allah Tinubu ya yi kaɗan ya kalli huskar bai ce a zo a yi auren jinsi. Amma in yana iyawa muna nan muna saurare da ya ce. In yana iya ya ce. Kuma ba shi ba, da shi da duk wanda an tare da shi, duk wanda adda bakin buɗa ya ce mu mun ka ce a yi auren jinsi Najeriya, muna nan muna jira nai mu gwada mai uwa ce ba ta haife shi ba. Don haka wannan is a non issue, ku kwantar da hankalinku kawai, ku ce ga wata matsala in kuna da. Sannan yanzu don Allah in dai ko za ku wa Tinubu adalci, Tinubu musulmi ne, ko mi lalaci ne dai musulmi ne, yana amsa sunan musulunci ko? Mun yadda duk gida ne ba musulmi, shi ɗaya musulmi gida ne, da mata ta da ƴaƴa ne duka ba musulmi ko kwa shi ɗai, shi ɗai kashe da, amma dai tun da dai har yanzu bai ce ya fita ba, dole mu ce dai yana nan cikin musuluncin. Ba a kai ne ne ma an ka ce musulun musulun ba. Shi kashin bai da saɓani game zama ne musulmi. To shi ma Tinubu bai da saɓani game da zama ne musulmi, sai dai muna iya kira ne lalataccen musulmi. Don in bancin lalaci, yaya kan bari matarka ta jaye ƴaƴanka da waɗanda ta haifa da waɗanda ma ba ta haifa ba, ta jaye su ta kai su ga addinin ta, kai sun ka ba addinin ka, ƴaƴan da ka haifa, matarka ta jaye ƴaƴanka, iyakan lalata, babu lalataccen namiji Najeriya kamar Tinubu. Ina fata kun fahimta. To yanzu wanda ya kasa ɗaukar rigimar matar da ya aje, kuka tsammani ya ɗauki rigimar su Bello Yabo? Don haka da Allah kuma magana auren jinsi. To yanzu Tinubu ce muku inda za a yi adalci musulmi ne ko? Iyaka mu ce lalataccen musulmi. To yanzu da shi da wanda ba musulmi ba, wa ya fi kusa ga musulunci? Shiya. To jama'a kakku manta fa 2014. Wannan guguwa ba wai bana ba, ta yi shekaru, lokaci-lokaci tana tasowa. Lokaci-lokaci. Aikin ƙasashen Turai ne. Su abin da suke so, yadda waddu law takfuruna kama kafaru fatakununa sawa'an. Ku kafirce ma Allah wanda sun kafirce don ku zan daidai wa daida. Haka suke so.
Su 'yan iska ne, don haka suka yi duniya ta duk kowa ya kuma 'yan iska, musamman Afirka da an kame suwa bayi, an kame suwa a daddali a dilo. Ina fatar kun fahimta. To shine lokaci-lokaci sai a kire shugabannin ƙasashen Afirka, sai a ce musu muna son su ko ga su da kwaɗayi. Shin ba ku dogara ga abin da Allah ya ba ku, dole sai kun ce neman rance inda suke? A zanna mana a cuɗi guna da manta abin da an gare mu a yi muna aiki da shi, ya fi ana ɗauko ana kwasa kuɗi suna kwashewa. Yanzu duk bashin da an ka amsa zamanin Buhari ina yake? Da ɗiya ne da mata ne da yara ne sun hakwashi. To me amfanin bashin? To duk wurin neman bashi ne aka samu musu waɗannan ƙa'idojin. To in sun ka zo neman bashi sai a ce to sai in kun yarda a yi legalizing ɗin same-sex marriage, auren jinsi, a yi legal yan liwaɗi, a ba su hurriya, a ba su yanci, suna iya su yi liwaɗin su ba tsangwama. Yan maɗigo a ba su hurriya su yi maɗigon su ba tsangwama, mai son namiji ya auri namiji, mace ta auri mace, duk a ba su dama. Yana cikin sharuɗin da ake samu su. To zamanin Jonathan, Jonathan ba musulmi ba ne, Kirista ne. Sun kira shi har ƙasarsu an ka ce mai ga abin da muke so, kai tsaye Jonathan ya ce a'a, wannan ya saba ma dokar ƙasar ba, ya saba ma addinan mu manya, musulunci da kiristanci, sai ya saba ma al'adun ba za mu. Yana dawowa kuma yasa an ka yi doka, duk wanda an ka kama, ba wai wani ya aure wani ba, duk wanda an ka kama namiji ya hau namiji ya yi luwaɗi, shekara 14 gidan yari. Zamanin Jonathan an kai ta. Yanzu in Jonathan Kirista na kyamata luwaɗi, tsakaninku da Allah mun yi adalci, mu yi tunanin Tinubu ɗan uwanmu ya jawo luwaɗi ya zo mana da shi? Da haka ko dai baka son mutu, ya kamata kuma kai mai adalci. Balle duk maganar na fitowa sun musanta. An ce Bello ya buka ce kaza, ni ce wallahi tallahi ban ce ba. Jama'a, akwai sauran magana. To an ce federal government za ta benga legalize din liwaɗi da maɗigo da aure, sun ce wallahi ba su ce ba, bai cikin yarjejeniyar da suka samu hannu. Balle mu, as far as we are concerned, mu 'yan Najeriya, ba wata yarjejeniyar da an ka samu hannu. 'Yan an samu wata yarjejeniya hannu ba da sanin 'yan majalisa National Assembly ba, to wannan 419 ne an ka shirya. Abinda suke so dama taro 'yan 419 ne sun suka su wankiya ce sun ka shirya. Ku ko daɗa ba ku iya gani, ku ƙyale, kun tona musu asiri. Amma yaya za a yi Najeriya gaba ɗaya ta kulla, ba tsakanin Tinubu da ƙasashen nan ba, tsakanin Najeriya fa da waɗannan ƙasashe? To yaya za a yi a gudanar da wani abu da sunan Najeriya gaba ɗai ba tare da sanin National Assembly ba? Ku je ku tambayi duk wani masanin doka ku jiya, section 12 subsection 1 na constitution haka ta ce, ba wata yarjejeniya wadda za a kullawa, gwamnatin Najeriya za ta kulla da wata ƙasa ko wasu ƙasashe na waje, sai tare da majalisar dokoki da ta sanatoci sun zauna, sun rubuta, sun tattauna, sun yadda da dokar, sun rubuta, sannan a kai ma shugaban ƙasa ya sa hannu, sannan yarjejeniyar ka zama doka Najeriya. Don haka in wani ya sa hannu, wallahi takardar banza ya samu hannu. Ku ƙyale su can, wankiya suka sun yi, in kun ka wanke ku to ku yan muna. Amma magana auren jinsi ba Najeriya ba, sai dai wata ƙasa. Ɗaya kenan. Na biyu, muna da doka rubutatta, doka ce tana cikin dokokin Najeriya. Jonathan ya shirya ta, haramcin auren jinsi, kai ba ma auren, haramcin liwaɗi. Ya kai ma National Assembly, sun ka tabbatar da ita, aka kama ya sa hannu. Don haka doka ce. To in abu ya tabbata doka, 'yan National Assembly sun kai doka, aka kai ma shugaban ƙasa ya yi assenting gare ta, ya sa mata hannu. To in za ka zo da wani abu wanda ya saba mata, sai shugaban ƙasa ya sake rubuta wata doka ta saba mawa, ya kai ma National Assembly, za a walwale waccan. Sun yarda su zanna duk gidajen guda biyu, da majalisar wakilai da ta dattijai, su yi baki guda, a samu majority nasu su yadda, sai a rubuta wa sannan za a ce an soke waccan. To har yau babu wannan. Yaya za a ce mana kuma wani zai shigo da wata doka ga mu da dokanmu? Don haka jama'a, ku kwantar da hankali, Najeriya ba ƙasar liwaɗi ba ce. Sannan abu na uku, ashe ba mu zaɓi wakilanmu ba? Mun zaɓi wakilanmu. Nan Sakkwato, na san sanatoci, muna da sanata uku ko, kuma duk suna iyawa. Na farko Aliyu Magatakarda Wamakko, na biyu Aminu Waziri Tambuwal, Na uku, Ibrahim Lamido. Waɗannan biyu muka ji mu tsoro gare su. Muna da confidence gare su ko ba mu da? Muna da confidence gare su. Sannan akwai 'yan majalisa wake ko ina akwai su. Na uku kenan ko? Don haka tun da ashe muna da wakilai, ban yi tsammanin kuma sun san su Bello Yabo suna nan da na tura su can, mu suke wakilta ba kansu ba. Yanzu akwai wani sanata cikinsu wanda ka dawowa ya dawo constituent ɗitai, mazaɓa tai, ya tara mu, kamar ni cikin mazaɓawa nake. Cikin ta Alu Wamakko nake ko ta Aminu Waziri? To ga haihuwa ya bi da an kai, amma kowa ya san yan Sokoto nake. Kuma jiho ƙuri'a bai kai da Yabo. In har ina jefa hannun nika jefawa. Ko? To yanzu kana ganin akwai mai iya kiran Bello Yabo an ce ku te ku tuntuɓi mutanen mazaɓa ku ya ce ga ta balla shawara gare muna so a yi auren jinsi, mi ka ce? Tana yiwa? Ba ta yiwa. Sai abu na huɗu, yanzu ku kalli Tinubu da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da shugaban ƙasar Faransa, ƙarfi na jiki ba na mulki ba, ƙarfi na jiki wa fi ƙarfi? Shugaban ƙasar Faransa. Da shi wanga ya tsufa, kaga shekaran jiya ranar demokuraɗiyya riga ce ɗai, cunar riga ce ya take ya faɗi. Ya sani ce tsoho mai tangal-tangal. To yanzu ma ya bar tangal-tangal, tsoho mai kife, tsoho mai a kife. Ya ce wai girma, wai ba faɗuwa ta ya ba, wai rusunawa na ya saboda girmama demokuraɗiyya. Na ce to in ka girmama demokuraɗiyya ka zan kahe. Gara ka batta nan faɗuwa ta ka yi. To wanda ka tahiya cunar riga ta yattaka bai iya tsayi sai ya faɗi. To ku diba, kun gani ƙarfi na jiki shugaban ƙasar Faransa ya na Najeriya ko? To ƙarfin mulki fa, da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu da Macron shugaban ƙasar Faransa wa fi ƙarfin mulki? Ba ku haɗa su ko? Madalla. To tsaro fa, matakan tsaro, da shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Faransa wa ya fi matsara? Shugaban ƙasar Faransa. To albishirin ku in kun manta, bari tuno muku. Da rana ƙarin cikin mutane ba ɓoye ba, shugaban ƙasar Faransa da ya taɓa addinin musulunci cikin mutane ba a samu wani musulmi ya kife shi da mari ba sai da ya gigice. Shugaban ƙasar Faransa fa, amma musulmi ya mare ko bai mare shi ba? To in ana marin shugaba, yanzu wannan da ya mari shugaban ƙasar Faransa, kuna ganin da Allah zai ba shi sa'a ya kai kusa ga rai, bai cin makogaro ne? In ya ci makogaro ne yana saki, ai bai saki ne sai ya ɗauke wuta. To waɗannan su ne musulmi. Ko ina akwai su, Najeriya ma akwai irinsu. Na rantse muku da Allah, in an ka ce a taɓa addini, muna da matasan da in sun kama ƙuri Tinubu, wallahi ba mai ɓanɓara ce sai ya ɗauke wuta. Mari an ka kifa mu shugaban ƙasar Faransa mari, kuma cikin mutane. Ya san za a yi mai wani abu ko bai sani ba, shi musulmin da ya yi. Ya san za a yi mai, amma saboda zuciyar nan ta musulunci, ya yadda tun da an taɓa addini, ya yadda a kashe shi, amma sai ya rage ma addini bakin ciki. Ya kwaɗa mi shugaban ƙasar Faransa mari. Kuma cikin mutane, ba wai daga shi sai shi ba. Bayan wannan, shugaban ƙasar America George Bush ba ya taɓa kaiwa ziyara Iraki ba lokacin suna yaƙi da Iraki, ya zo ganin sojojinsa. An ka tara sojoji da 'yan jarida, da shi da munafikin nan shugaban ƙasar Iraki ɗan Shi'a, an ka zo ana jawabi. Wani ɗan jarida ne, yana cikin 'yan jaridar da an ka sa su zo su yi kwabari. Amma saboda kishin da aka ga addini, ina son in suranta muku yadda musulmi suke. Mu musulmi akan addinin nan na musulunci, wallahi shiri muke mu kashe, kuma shiri muke mu mutu. Ina fata kun fahimta. To wani ɗan jarida fa, ɗan jarida, ba ko ustazu ba, ɗan jarida ne, journalist. Ya san irin ɓannar da George Bush shugaban ƙasar America yawa musulunci. Da ya rasa wanda ya kai, sai ya ɗebi takalmi ga Balarabe, ƙasƙanci mafi girma shi aka ka jihar takalmi. Ya ɗebe takalmi ne ko ba shoes, ya jehi shugaban ƙasar America gaban kowa. Wai yayi ya koma cire na biyu, ya koma jiwa mu shugaban ƙasar America. Dole shugaban ƙasar America duk girma ne sai da ya rusu na ya duka haka takalmi ya wuce. Inda ya tsaya takalmi nan ga huska ce zai bugu ne.
Ya san za a yi mai wani abu in yayi haka nan ko bai sani ba, amma yayi saboda me yayi? Saboda ya ba Allah rayuwarsa. Tunda an taɓa addini shirki, yanzu wannan da ya ji takalmi da yana kai kusa ga George Bush, tsammani in ya ci makogaro nai, to wallahi ko ina muna da su. To America hada Faransa kenan, inda musulunci yake da rauni an kai haka, balle Najeriya. Tunda can daure dai in Kiristoci suna jayayya, ai 50-50 ake, ai musulmi ba su yi mai yawa ba. Zaɓen 2023 ai yanzu ta bayyana. Gaba ɗayansu sun kai aggai, 90% da Kiristoci sun zaɓi Peter Obi. Mu ko musulmi sun ka dare, Kwankwaso ya ɗebi wasu ƙuri'a ya lalata, wane ne? Eh? Kayan Atiku. Eh, Atiku Abubakar shi ma ya ɗebi wasu ƙuri'u, Tinubu ya ɗebi wasu. Amma cikin musulmi sun rabu kashi uku, duk da haka Tinubu ya samun ƙuri'u bisa ga Peter Obi da Kiristoci. Don haka zaɓen 2023 tun sannan ya kashe rigima, ya kashe gardama tsakanin musulmi da Kirista. Kowa ya san musulmi sun Kirista yawa kuma nesa. To yanzu in ana taɓa musulunci Amerika da musuluncin bai ma da ƙarfi, ƙwarori ne da Faransa, a ɗaukan ma musulunci fansa balle Najeriya. Shege abba ya hito da auren jinsi ba Najeriya, muna nan muna jira duk wanda ya wace ya zo ya auren jinsi Najeriya mu gani. Don haka ba magana wa'azi ba ce. Ina mamakin ma wa'azi tsoron Allah, waɗanda mai auren jinsi ka tsoron Allah. Don haka in ma da gaskiya ne to mu muna nan muna jira. Wanda duk ya ce ya kalli fuskokin mai auren jinsi ya zan ɗan ta'adda, to za mu gwada mai ba shi ɗaya ta'addanci ba, mu ma za mu yi mai ta'addanci. Wannan alƙawari ne tsakaninmu da Ubangijinmu. Don haka mu ba mun ce kasu yi ba, a'a, mu abin da muka cewa shege ka fasa. Ga Najeriya nan duk wanda ya isa ya fito da auren jinsi muna nan muna saurare nai. A zo ya auren jinsi Najeriya. Lokacin shugaban ƙasar Zimbabwe, Zimbabwe ce Zimbabwe, Robert Mugabe, ina dattijo tsohon nan mafitini wanda ya zama ma Ingila alaƙaƙai kafin ya mutu su huta. Robert Mugabe, zamanin mulkin Obama, har Obama hada adda jinin musulunci, uba ne da kaka ne da kaka duk musulmi ne fa. Uwa ta ga uwa ta kawai ya gadi kiristanci, amma asalin Obama Muhammad Mubarak yake fa. Mubarak baba ne Husaini, mutanen Kenya ne. Amma sai ya bi uwa lalatacciya, sai ya koma Kirista, ya lalace koma Kirista. To zamanin Obama yana kiran shugabannin ƙasashen Afirka, yana matsa musu lamba, lalle sai sun ba da dama ga 'yan liwaɗi da maɗigo a batsan gwamasu. Sannan kuma su yi dokoki na halatta auren jinsi. A kire wannan shugaba, a kire wannan shugaba. Ƙarshe da an kai ga Robert Mugabe, Robert Mugabe bai jira an ka kira shi, shi shugaban ƙasar Zimbabwe lokacin, kun san Robert Mugabe ko? Tsoho mafitini. Ga tsuwa ga fitina, amma yanzu ya mutu. Babu cewa Allah ya gafarta min tunda ba musulmi ba ne. To shi ne Robert Mugabe sai ya aika ma Obama da saƙo. Yace in shugabannin ƙasashen Afirka sun kasa, shi zai yi auren jinsi ƙasa ta yi. Ya yadda zai gabatar da, zai yi doka ta auren jinsi, amma matsayi ne na shugaba shi zai farawa. Shi zai fara auren. Don haka yana son Obama matsayin mata ta, zai zo America a ɗaura mai aure da Obama. In an ka ɗaura mai aure da Obama sun kai honeymoon, to in ya dawo zai gabatar da dokar auren jinsi ƙasa ta yi. Tun lokacin nan Obama bai sake magana auren jinsi ba. To shedanci da shedanci ake ba da ayoyin Qur'ani ake maganin shedanci ba. Da shedanci da shedanci aka magani nai. Don haka duk wanda ka ganin ya isa shedani zai yi auren jinsi Najeriya, mun ce an ya fasa, Allah ya ɗebe mai albarka, muna nan muna jira ne. Amma magana auren jinsi kan babu ta. Wanda duk ya ce muku wannan ƙarya ce. Sannan cewa sun sa hannu, wallahi ko wannan ɗaya ne. Duk dokar da an ka samu hannu da ƙasashe mai ba ta zama doka Najeriya sai an kai National Assembly. National Assembly kun ba a kai musu ba. Don haka wankiya ce sun ka shirya, ku ba su su amsu abin su to su kashe. Kila in sun ka amso su rarraba, mu ma kila mu dan samu wani abu. Kuɗin 419, dama yan 419 ne. To Allah ya shirya da mu. To mu tafi. An ƙare ko? To don haka da yau kan wanda ya sake gugobin waya an ce za a auren jinsi. Auren jinsi Najeriya ƙarya ce, ba magana auren jinsi.
In kuma da gaske ne, to a taho officially a faɗi. Amma dai su gwamnatin sun musanta, kuma har sun ce jarida da ta fara bugu magana za su kai ta kotu. Kaga shi ya nuna ƙarya ce. To Allah ya shiryar da mu, ya kare mana addinin mu da mutuncin mu. To shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa man atas sultana, duk wanda ya zo mai mulki, iftituna, za a fitine shi. Wanda duk ya zauna bai da aiki illa zuwa gidajen masu mulki, kullun yana fada, kullun yana government house, kullun yana Aso Rock, kullun yana gidan masu mulki, to wannan za a fitine shi. Saboda me? Saboda wanda duk ka zo gida ne fadanci, in yayi ƙarya baka iya ƙaryata shi. In yayi wani abu na zalunci, an ka shirya mu wani zalunci, baka iya cewa a bari, don ba gidanka ba ne, fadanci ka zo, wani abu ka zo bida. Muna tare? Kaga fitina ta same shi. Allah ya tsare mu daga fitina. Rawahu Abu Dawud, Imam Abu Dawud ya rawaito shi, wa Tirmidhi, da Imam Tirmidhi, wa Nasa'i, da Imam Nasa'i. Wa qala Tirmidhi, Tirmidhi ya ce hadithun hasanun, wannan hadisi hadisi ne mai kyau. Haka yake, wannan hadisi hadisi ne sahihul lighairi. Haka hadisi ya tabbata ko lokaci yayi? To, nawa ne rage ga awa guda? Minti 5. Subhanallahi, hadisin ko yana da tsawo. To ai alhamdulillah dai mun yi hadisi biyu ko? Allah ya sa mana albarka ga waɗannan hadisan guda biyu da mun kai. Don a kwantar da hankalinku 'yan Najeriya, ba magana auren jinsi. Muna da doka rubutacciya, 'yan majalisar National Assembly sun kai doka, shugaban ƙasa Jonathan ya sa mata hannu tun 2014. In Jonathan da ake Kirista ya kasa halatta liwaɗi, to babu tsammanin ɗan uwanmu musulmi Tinubu ya halatta. Amma kuma in halattawa za a yi, to mu ba mu ba su hankuri ba. Mu muna nan muna jira, abin da ɗaya muka so ta hito officially za a yi. Mu ko sai a ga matsayinmu na 'yan ƙasa matakin da za mu ɗauka. Wallahi za mu mako da tsoho, ba mu saki ne sai ya ɗauke wuta. Kaji, Allah ya shiryar da mu. Abinda na faɗi daidai, Allah ya karɓa ya ba mu lada. Inda ni kuskure, Allah shi ya yi mana. Allah ka gyara mana ƙasar mu. Yanzu waɗannan bala'o'in da ake ciki ba a ƙare ba, sai an kawo mana wani bala'i kuma. Eh, bala'in 'yan bindiga, ka hita mutum 'yan bindiga. Yau bala'in shinkafa ɗaya ta ishi mutanen Najeriya. Bala'in shinkafa, a ce babu bala'in shinkafa da masara. Yau buhun masara 100,000, 100,000 jama'a. Kai, APC ta ci amanar mu. Ko da gwamnatin APC ta hau 2015, nawa buhun masara yake? 7,000, 7,500. 7,000 aka buhun masara yake, 7,500. Yau buhun masara 100,000. Arewa inda ake noman masara ga banza, buhun gero 95,000. Gero, wannan gero 95,000. Ko da gwamnatin APC ta hau, abin da buhun gero yake 5,000, 5,500. Yau da buhun gero arewa 95,000. To ci riba mun ka ci. To wanga bala'i ɗaya da kun ka kawo mana ko ƴan tsinciya bai ishe zai ku kawo mana bala'in lewaɗi. Muna nan muna jiran ku. Mu wallahi ta kai mana, mu yanzu wallahi jira ɗaya muka yi. Duk inda kuka kai mana kun kai mana. Don haka yanzu da ƙarfi za a yi. Yanzu mun wuce tagayyurul munkari bil lisani. Mu yanzu tagayyurul munkari bil yadi za mu yi. Kaji, in mun ka ci ƙwallon tsoho ba mu saki sai mun tabbatar da ya ɗauke wuta. Kaji, da shi da duk wanda an tare da shi. Najeriya da duk ƙasar mu ce, duk da yawa da aka taƙaice mu ba a cewa mu kwashi kayan mu ƙasar ga ko? To kaji, don haka ku ban mu da abin da ya dame mu. Tsadar abinci jama'a, da tsadar kayan masarufi, da tsadar man fetur, da lalacewar naira, su ya kamata kuma ya mu hankali, ba ku je ku jawo wasu abubuwan jaye-jaye ba. Amma ni ina da yaƙini maganar nan ba gaskiya ba ce. Domin wai abin da ka ban mamaki, Tinubu Ahmadu fa yake, Ahmadu, Ahmadun Lagos ko Ahmadun Kudu. Tinubu su da Yarbawa ne, suna na musulunci Ahmad, Ahmad Bola Tinubu. To Ahmadu ka ɗauku lewaɗi? Jonathan, Ebele Jonathan bai ɗauku lewaɗi ba, Ahmadu ka ɗauku lewaɗi? Wala bai yiwuwa. Balle ga Abubakar, Atiku, Bagudu su ɗauku lewaɗi, bai yiwuwa gare su. Amma kuma in gaskiya ne, muna da muna jira.
Mu ban ba kowa hankuri ba, ba mu ce ka aye ba, amma dai mu abinda mun ka ce ba ta yiwuwa, amma in tana yiwuwa don Allah ayi gaba gare mu mu gani. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.